Ko sigar ƙwarai ba a yi ba a wajen auren, kuma ta kila ma malamin bid'a ne ya daura. Sigar auren ma kanta irin matsiya ce, sigar nan ce da Allah ya tsine mata albarka tun da dadewa. Kawai kaga an zo an zauna dama, kawai a samu wani tsoho ya sha bid'a ya koshi, kawai zai ce muna neman iri. Wai an daidaita, an daidaita kenan ba sai a ce irin me kaji, sai ka ce wata albasa. Sai ce irin mutum, a ce mun ba ku, to mun karɓa, jama'a ku shaida. Akan me za a shaida? Waye mijin, waye matar, waye bayar, waye karɓa, wa aka ba, wa aka karbawa, duk ba wanda aka sani a ciki. Ka faɗa mun shaida da zaka ta ina zaka shaida na? Kuma kowa sai da aka cika masa aljihu da goro tun kafin ma fara daura auren. A ce wannan na malamai ne, sai a kwasa a dura. Shi yasa duk malamin da zai je da wannan daura sai ka samu ya zo da wata katuwar riga da katon aljihu, aljihun ta sama yake, da yawa wura sai ya tura ya. To kai da ka zo shaida aka baka goro, shaida kan danwa ake ba da ita? Allah ramma masu aya wa aqimu shahadata lillahi.
وأقيموا الشهادة لله.
Kenan saboda wa ake ba da shaida? To kamar da aka ce wa aqimu shahadata lil goro. Kai ba zuwa kai ka ba da shaida ba. Allah ya ce in za a ba da shaida dan Allah ake ba da shaida. In ka zo kai shaida ne ko ba shaida sunan ka ba? Shaida saboda wa ake shaida? Saboda Allah. To duk an mummurƙushe bid'a, ba abin da bai ba wajen daura. Mun taɓa zuwa daurin aure a jihar Katsina da Sheikh Yakubu Musa Hassan. Kawai an zo za a yi siga ne. Aka ce to jama'a saurara. Sai muka saurara. Sai aka ce Idi ya je gidan hali, ya nemi ɗiya an bashi, shi kuma ya ba malam Mutari. Jama'a ku shaida. Na ce duk wanda ya shaida, shaida zuriya sai Allah. To duk sai da aka yi wannan murƙusu sun sannan aka yi auren. Aka zo aka yi jima'in ba Allahumma jannibna shaidana. Wataƙila sai da aka samu wani cool music ma aka sa kiɗa na tashi jigigim jigigim aka yi jima'i. Uwar ran da za a yi jima'in ma aka samu cikin haram ta ci a ranar. Da haram aka rinka yi wa cikin bayi har aka haifo yarinyar. Ita kuma yarinyar aka ci gaba da ciyar da ita haram. Dan Allah bari tambaye ka, ta ina za a gyaro wannan? In ka tashi gyaran ta ina za ka fara? Wani irin bala'i ne wannan a cikin al'umma? Daga sharrin shaidan, duk abin da abu ne mai kyau sai a ɓata shi. Hijabi aka ce ƙauyenci ne, gidadanci ne, ko ba ka aka mai da hijabi ba? Na duk abin da Allah yake so sai a ɓata shi, a nuna aikin banza ne. Daga cikin sharrin da turawan mulkin mallaka suka mana, hatta ilimin addini sai da suka zubar da kimarsa a Najeriya. Kuma haka suke duk ƙasashen da suka yi mulkin mallaka. Ya za su zubar da kimar musulunci? Ba a zubar da kimar Islam sai an zubar da kimar masu karantar da Islam. Su wane ne masu karantar da Islam? Malamai. Shi yasa aka wulaƙanta malamai. Duk ɗan boko daga cikin dalilin da yasa bai ganin kimar malamin musulunci, yana tunawa da malamin da ya karantar da shi a primary ne. A primary in za a ɗauki malamin da zai koyar da Islam, malami IRK, sai an samu wani tsoho ƙazami da baya wanki, baya guga, baya brush, talauci ya masa kanta, ya masa sasari, ya masa asin da asin, ga matsala, kuma bai karatun addinin ba, bai waye ba, ba kauye ba, gidaje. Irinsa za a samu yana tafiya da takalmi guda ɗaya a cikin makaranta, a bashi kuma zundume mai bulala, ce duk yaron da yawa laifi shi zai zana shi. Wani mahaukaci mahaukaci haka sai a kawo ce shine malamin IRK. Kawai sai ya ɗauko kujera ya zauna tsakiyar aji, ya yi wani ragajab da shi, yana to ko ansa ga zundume mai bulala, yana wal marmaratu da kur. Ko ba haka suka mai da malaman addini ba? Idan za a nemo malamin turanci sai an samu waye dan gaye. Idan za a nemo malamin lissafi sai an samu waye dan gaye, kuma salarin malamin lissafi da na turanci ya fi salarin malamin IRK. Shi kawai haka za a bar shi kawai daga jab daga jab da goro. Sun yi wannan ne domin duk wanda zai karatu a wurin zai tashi da tsanar wannan malamin. To daga nan hoton wannan malamin shine hoton sauran maluma. Shi yasa kuke ga yan boko ka rasa yadda zaka ka isa musu da addini. Duk harka da dan boko zai, inda ya sha boko ya koshi, ba zai daidaita da malaman addini ba. Amma ku kalli manyan manyan kiristocin Najeriya, duk abin da za su yi sai sun nemo malaman addinin su da shi suke shawara. Duk inda gwamna yake ba musulmi ba sai ya nemo shugaban addini shi. Ko ba haka suke ba? Wani gwamna ne zai wani abu ya nemi malaman musulunci ya ce kuma shawara? Banza yake ganin saboda an zubar masa da mutuncin su tun yana firamare. Kallon da yake musu kenan.
Mai kalmasasshiyar hula bayan ya gama mulkinsa, kamin ya tafi sai da ya tara manya-manyan fastocin ƙasar nan ya ci abinci tare da su. Ya ce su yake so su yi assessing ɗin gwamnatinsa, in sun ce gwamnatinsa ta yi iya ƙoƙarinta, ta biya buƙatar al'umma, to shi kuka kowa ma ya ba shi, shi buƙatarsa ta biya. Yanzu yau limamin ko idan yana so ya ga gwamna, in ba sa ba faston ganin sai ya riga shi ganin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Suwa suka zubar da kima malaman addini? Duk sharri ne tura mulkin mallaka, dan a ɓata musulunci, a ɓata shi a fuskar al'umma. Wannan shine hanyar da aka bi aka lalata. Daga nan ne sai malamai aka mai da su su ba kowa ba. Idan ka je masallaci kana neman liman, kaka tambaya, tsaya bakin ƙofar masallaci idan suna fitowa. Wanda kaga yafi kowa kodewa, ya bushe, ya kanjame, ya mokaɗe, ya tamuke, to kama shi shine. Riga ma sai an bashi kyauta. Sai Alhaji ya gama sa riga ya gaji ya koɗe, wani wandan duk ya koɗe, bakin wandan ya ci nan duk agogo ya lalata. Sai a ce a kai wa malam, yanzu ta iso sai su malam. Sai a kawo mashi kuma ya ta godiya. Duk ran da ya sauko kuma Alhaji yana cikin jama'a da ya hango shi na zuwa sai ya girgiza kai. Ya ce wallahi sanda na aika wa malam rigar nan ban ma ɗauka za ta mashi ba, ka ko ta mashi dai. Wai sai kowa ya gane cewa shi ya bashi kyauta. Ko macen kyakkyawa ce ba za a ba malami ba. Sai an ga wata ƴan musaka musaka, ƴan gurgo gurgo haka tana tafiya tana upside, tana up and down. Sai a ce wannan ta malamai ce, ta Allah ya isa. Da wannan aka raba mata da hijabi, da wannan aka nuna wa matasa addini ƙauyanci ne, Islam ƙauyanci ne, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidadanci ne. Da wannan aka bi aka wanke kwakwalan al'umma. Duk wani abu da yake Allah yana so sa sai a sa masa mummunan suna. Duk abin da Allah yake so sai an bata shi. Hijabi Allah ya ce ayi sai aka bata shi. Budurwa tana kyamar hijabi, mata aure ma tana kyamar hijabi. Idan za a dan sa hijabi ma, wace ma uban ya matsa ya matsa sai a dan wani hijabi, wai sunansa haf sunna. Wai a hijabi ma yanzu akwai wani hijabi wai haf sunna. Kuma idan ka kalli hijabin bai ma kai haf sunnan ba, da ƙyarin ya kai kwata sunna ba. Musulunci haf aka ce ai ko complete? Ba ku an samu ba. In sun gagara an samu, bari Allah ya ansa mana. Ba su aya cikin suratul Baqara, ya ahlazina amanu dukulu fi
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Saboda me ana rama?
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ahlazina amanu, ya ku da suka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya inji Allah. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi taku na shaytan. Akwai taku, steps da shaytan yake zana wa dan adam, kada ku yadda ku bi su. Saboda me? Innahu lalle shi shaytan lakum aduwwun mubin, abokin gaba ne a gare ku bayyana ne. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, duk yadda za a kira bin Allah ƙauyanci ku riƙe wannan ƙauyancin ku tafi da shi gaban Allah. Yanzu yaushe wanda bai san addini ba zai ce mai addini ba ƙauye? Wai yanzu a wajen bature ake koyon rayuwa. Bature ba gidaje wanda zai yi kashi ya taso daga kan shaddar inda ya kashi bai tsarki ba, ya zo ya cika bahon ruwa da ruwa ya toshe, ya zo da kashinsa a ta kashi, ya zo ya tsumbulu a cikin ruwan, ya wanka da wannan ruwan kashin. Wai wannan shine waye? Me wayewa a ciki? Ina wayewa a cikin rayuwar dabbobi? Ina wayewa a zina? Ina wayewa a luwaɗi? Ina wayewa a yawo tsirara? Menene wayewa a cikin yawo tsirara? Mata da suke yawo tsirara wai da sunan wayewa, ina wayewa a cikin yawo tsirara? Menene hikimar da kika tafi tsirara, me kika samu? An kaskantar da ke ne, an wulaƙanta ki ne, an mai da ke fulawar kan hanya da ake yi wa hanya kwalliya da ita, an mayar da ke tayil da ake sawa akan kwalta, kowa na iya gani, kowa na iya tabawa, kowa na iya takawa. Wulakanta ki aka yi, aka ci mutuncin ki, ba girmama ki aka yi ba, ba mutunta ki aka yi ba. Wannan ne dalilin da yasa kuke ji ana ta sukar musulmai cewa musulunci ya danna haƙƙin ɗan adam, ya danna haƙƙin mata. Duka yana cikin kiran abubuwan da Allah yake so da munanan sunaye.
Wa musulunci ya danna haƙƙin me? Wai mata. Na taɓa zuwa wata makaranta na yi wa'azi abin a Kano, ana ce mata Bustanul Qur'an. Sai wata ta ce, akar makalla, ni ina da tambayoyi. Na ce, me tambayoyinki? Ta ce, ni fa musulunci akwai abubuwan da ban gamsu da su ba. Na ce, magana ta girma. Wai da awar ta shiga ta. Na ce, menene bai gamsu? Ta ce, to malam, ai tunda an ce addini nan addinin gaskiya ne, ai ya kamata a samu adalci a ciki. Na ce, to kin samu zalunci a ciki? To dai ko ban ce zalunci ba dai ba a samu gender equity ba. Na ce, kamar me? Ta ce, to ana gafarta malam, ya za a zo yanzu maganar matsalar rabon gadon nan, sai aka ce wani mace a bata rabin abin da za a ba namiji, to dan me ba za a ba su daidai ba? Na ce, to kin san da ba a ba ma matar gado gaba ɗaya, musulunci ya zo ya ce a bata rabin namiji. To eh, na san haka ne, to amma duk da haka why not ya zama equal share? Ai they are partners. Na ce, to banda wannan akwai wata matsala? Ƙwarai da gaske akwai, aka makalla. Na ce, menene? Magana auren nan, wai namiji sai aka ce auri mata har guda huɗu. To mu dan me ba mu daman mu auri maza guda huɗu ba? Ai ya kamata yadda kana zaune da namiji kawai ya bushi iska ya maka amarya, kai ma sai ka ƙyale shi sai ya meke kafa sai ka yi masa ango. Kaga da ana 1-0 a dawar ba. Amma Allah akwai muguwa. Na ce, eh to na ji, banda wannan akwai matsala mana? Akwai mana malam. Na ce, menene? To yanzu matsalar sakin nan, wai ita mace babu dama ta sake miji. Ya kamata mu ma a ba mu chance. Idan miji yadda in ka bashi haushi ya ce na sake ki, kai ma in ya baka haushi ka ce na sake ka, what is there? Kun ga duk abin da Allah ya ce ai sai ai me? Sai an bata shi. Na ce, to na ji, kin ce da aka baki rabin abin da aka ba namiji ba miki adalci ba. Ta ce na ce adalci ne. In an raba muku daidai nan ne aka yi zalunci. Domin musulunci sai da ya kalli menene expenditure na namiji kamin ya faɗi income ɗin shi. Ke ma sai da aka dubi expenditure naki kamin a faɗi income ɗinki. Na ce musulunci bai ce a ba namiji ninki abin da aka baki ba, a baki rabin abin da aka ba namiji ba, sai da Allah ya ce wa namiji ya ɗauki nauyinki. Ko ba ka aka ce wa namiji ba? Na ce yanzu misali wa da ƙanwarsa, sai babansu ya rasu sai ba musu 3,000. Ya bar musu nawa? Sai aka raba, aka ba yayan 2,000, ita aka bata 1,000. Nan ne aka ce an yi zalunci. To ita nata sai ta je ta ɓoye, ta sa a asusu. Shi yanzu a 2,000nsa zai fara ciyar da ita. Mu ɗauka bayan wata 2 sai suka kashe ₦500. Saura masa nawa? Ita saura mata nawa? To sai ya ce zai yi aure, ita ma ta ce za ta yi. Ita in za ta yi aure, ita za ta ba da sadaki ko ita za a ba? Ta ce sadakinta 2,000 sai aka ba ta. Yanzu kuɗinta nawa? Matar da zai auro shi zai ba ta sadaki ko ita za ta ba shi? Sai ita ma ta ce sadakinta 2,000, nawa yake da shi? Yanzu ya za a yi? Yanzu ita tana da nawa? 3,000. Shi yana da bashin 500. Bashi ake bin shi yanzu 500, ciko ya biyo gyartai. To daga ran da ya auro ta shi wannan din kuma sai aka ce shi zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya mata duk abin da ake buƙata. Ita kuma sai aka ce har yanzu 3,000 ta kata taba kokobo. Mijin da ya auro ta shi zai kawo abinci, ya kawo abin sha, ya bata muhalli, ya bata sutura, ya saya mata magani in ba lafiya, ya saya mata kayan kwalliya da jambaki da jagira da fankeke da dangwala goshi da barbada kumatu da. Na ce yanzu don Allah an zalunce ki? Ta ce a to malam wannan kan is clear. To ai ban gane ba ne. To amma yanzu magana auren nan, why not mu za mu auri mazaje guda huɗu ba? Na ce to yanzu kaddara musulunci ya da ke auri mazaje guda huɗu, sai kika auro su, sai kika samu ciki, dan nawaye? Kin auro mazaje guda huɗu sun miki timetable kamar yadda malamai ke yi a aji. In wannan ya shigo sai wannan ya shigo sai wannan ya shigo, yau wannan ke da duty, gobe wannan, sai kika samu ciki, dan nawaye? Ta ce a gaskiya akwai complication.
Na ce to amma namiji idan ya auro mata guda huɗu, ba ma ɗaya ta yi ciki ba, dukkan su hudun su yi ciki, ƴaƴan nawaye? Na ce akwai matsala? Ta ce ba matsala. Ce to shi yasa Islam ya ce ba a yadda ke ki auro sama da namiji ɗaya ba, saboda za ki haifi ɗan da ba za a san ubansa ba, ba wanda zai ɗauki nauyi shi. Amma shi ba shi ke ɗaukan cikin ba, ko nawa ya auro in sun haihu ƴaƴansa ne, kuma shi an ɗora masa nauyin ya ɗauki nauyin su. Ta ce eh gaskiya ce wannan kan ba shakka it's reasonable. Na ce tuna ji wannan is reasonable. Sai me? To maganar saki, why not mu ba za mu iya cewa mun sake shi ba malam? Na ce da Allah barin tambaye ki. Tace na ce da za a auren ki nawa kika gashi? Sanda mijin na neman auren ki, ke ke zuwa gidansu ko shi ke tasowa ya zo gidanku? Ta ce shi yake zuwa. Na ce okay, in ya zo aka yi fira aka gama, shi ke baki kuɗi ko ke ke bashi? Ta ce shi ke ba da kuɗi. Na ce wata ran ma har ruwa da ke shi akan hanya in zai koma. Na ce na'am, da aka zo auren ke kika ba da sadaki ko shi ya bayar? Ta ce shi ya bayar. Na ce waye akwati mai taya? Ta ce shi. Na ce waye sayo Super Wax da Holland da Ghana Wax da Cote d'Ivoire da? Ta ce duk shi ne ya sayo. Ke me kika saya? Gadon da aka kawo da gidanku ke kika saya ko babanki? Ta ce babanta. Saitin kayan ɗaki ke me kika yi a harkar auren gaba ɗaya nake tambaya. Ta ce ba ta ko ɗaya ba. Na ce ran da za ki je gidan ki tare, waye gina gidan da kuka ke zaune? Ta ce shi ya gina. Na ce waye kawo motar ɗauko amarya da za a ɗauko ki a kai ki? Ko da kafa kika zo? Ta ce ai da aka ɗauko ta. Na ce to yanzu don Allah duk wannan wahalar shi kuma a ce ke zaki sake shi? Akwai adalci a ciki? Na ce sannan matsala ta gaba, ku mata kuna da saurin mantuwa, kuna son mutum bai hana ku sake shi. Yanzu da matarka an ba ta dama ta sake ka da ka sha mamaki. Akwai ran da za ta sake ka sau 33 kamin rana ta faɗi. In za a yi sallah an gama ba ana subhanallahi 33 ba, to sai ta yi ma 33 a ranar kamin rana ta faɗi. Kuma ko tana son ka za ta yi sakin ka. Ya taɓa faruwa a Gombe a wata kotu, kawai wata mata ta kawo ƙarar mijinta. Aka ce yaya? Ta ce ita a kashe auren kawai ya bata lafiya. Alƙali ya yi ce to kai ka ji matarka ta ce ta gaji da zama da kai, ka sallame ta. Ya ce alƙali ta yi haƙuri, ni ina son ta, ina biko. Aka ce kin ji mijin kina biko? Ta ce alƙali ban san shi, ku gaya mai ban ƙaunar shi, ban ƙaunar mai ƙaunar shi. Aka ce kai ka ji ba ta ƙaunar ka, ba ta ƙaunar mai ƙaunar ka. Ya ce alƙali ni ina ƙaunar ta, ina ƙaunar mai ƙaunata, mai ƙaunar ta duka. Ta faɗa min laifuffuka na, na tuba, ba zan ƙara ba, zan gyara. Aka ce ke kin ji? Ta ce alƙali ka gaya masa ko a ƙafa aka ɗaura min shi zan sunce. Aka ce kai ka je? Ce ta yi haƙuri da ni, lallashi nake, ina son matata. Aka ce ke kin ji? Ta ce alƙali ka gaya masa ko a gudun fanfalaki ba na son Allah ya haɗa ni da shi. Maza aka kule wanda wai ka ce matar zinariya ya sallame ta bara. Da aka buga aka buga abin ya gagara. Ya ce to alƙali tunda abin ya gagara na sake ta saki ɗaya. Sai kuma ta fashe da kuka, race da Allah alƙali a roƙe shi na tuba ya dawo da ni, ina son shi. To da ita za ta sake uku za ta yi. Duk abin da musulunci ne ya ce a yi sai an ɓata shi an canja masa suna. Wannan ita ce hanya ta gaba da shedan ya biyo wajen halakar da al'umma. Hanya ta huɗu da shedan ya biyo wajen halakar da al'umma shine dukhulu ala nafs min ahabbi abwabiha. Idan zai shigo wa rai, zai shigo rai ta inda ta fi so ne. Idan mata ka fi so to ya ƙawata hanyoyin da za a bi a zina. Ga hanyoyin zina ga ta nan birjak an yada ta. Ga ta nan ta sayarwa da ta talla da ta kyauta, har ma zina da sunan addini yan shi a auren mutuwa kenan. In kuɗi kake so to ya shirya hanyoyin cuwa-cuwa da wuri-wuri. Duk abin da kake so wanda an saba wa Allah ne, shedan ya tsara ya zaka kai shi. Akwai wayanda su ƙwararru ne a wannan fuskar. Yanzu idan ka je kotu akwai wanda su suna zaune su shaidu ne na sayarwa. Da an zo ana rigima da kai akan fili ko na mai kama da haka, an ce kana da shaida sai ka ce eh, sai a ce je ka kawo shaida. Sai ka zo ka same su ka ce to ina so ka mun shaida. Shaidan me ne fili nawa aka yi filin, in za a sai da shi ya yake, in an faɗa to nawa za ka biya ni? Sai a jinga da shi a biya shi, sai shigo kotu ya dafa Qur'ani ya rantse ya ce shi a gabansa aka yi cinikin filin, filin da wannan ne.
Allah ka gafarta mana. Duk ƙofar da ka sani ba ƙofar da shaidan bai tsara ta ba. Duk abin da kake so to shaidan yayi design din ya zaka ka bi shi. Hanya ta biyar da shaidan yake bi ya halakar da dan adam shine at-tadarruj fil idlal. Shaidan wato yakan bi sannu sannu ne wajen batar da kai, ba rana ɗaya zai batar da kai ba. Shaidan ya fara zuwa ba zai ce ma kai shirka ba, dan ya san zaka yi tsiya da shi ka ce baka yadda ba, sai ya ce kai bid'a. Da kai da zaka yi bid'a, to dama bid'a ita ce director protocol da shirka. Idan gwamna zai je gari shi yake fara zuwa ko sai director protocol ya je? Director protocol ne zai je ya gama tsare-tsare sannan shi ya iso. To haka bid'a take, ita ce za ta share wa shirka fili, sannan sai ita shirka ta zo ta samu gindin zama. Shine at-tadarruj fil idlal. Duk sanda shaytan zai batar da kai, shi yasa can baya ka ce mana wala tattabi'u khutuwati shaytan, yana bin step by step ne. Abinda ake ce kuduwa shine step, taku. To step by step shaytan yake bi idan zai halakar da kai. Zai fara maka da wani abu kankani wanda kake ganin shi ba matsala ba, daga nan sai ya zurfafa ka. Dama alma'asiyatu tajurru ma'asiyatan ba'daha, sabo yana jawo wani sabo a bayan shi. Duk sanda kai laifi, wannan laifin akwai laifin da zai sake jawowa. Ya zaka ka gane wannan? Idan ka duba cikin Talbisu Iblis na Ibnul Jauzi, ya kawo wata hadisa da ta faru a zamanin Bani Isra'ila. Wasu ƴan uwa ne su uku, suna da ƴar uwarsu mace. Za su tafi tafiya ta neman kuɗi, sai suka rasa to wajen wa za su bar wannan ƴar uwa tasu. To akwai wani malami mai ƙoƙarin addini cikin malaman Bani Isra'ila. A lokacin ba a san malami mai ƙoƙarin addini kamar shi ba. Sai suka ga babu bawan Allah, waliyin Allah da ya kamata su kawo kanwarsu nan su bashi, kuma budurwa ce, su bashi ya lura musu da ita kamin su dawo kamar shi. Suka zo suka same suka ce akramaka Allah, muna roko ga kanwarmu muna so ta zauna a wajenka, ka lura mana da ita. Idan ta zauna ka lura mana da ita, ga inda za mu je za mu kai tsawon lokaci kaza kamin mu dawo. Suna faɗa masa ya ce subhanallah subhanallah subhanallah, za ku zo mana da abin da zai shigaltar da ibada, ba zai yi ba. Suka yi ta lallashin sa da kyar ya amince. Yace to shikenan. A gefen masallacin sa bene ne, shi a sama yake, amma a ƙasan masallacin akwai ɗaki. Sai ce to a sanya ta aure, a wurin za ta rinka zaunawa ta ci gaba da ibada, shi kuma shi zai rinka turo mata da abinci. Saboda haka kullum zai fiddo abinci ya aje a matakalar sauma'asa, ita kuma sai ta zo ta ɗauka, sai ta koma ta je ta ci abinci, tana zaune ita kaɗai. Da aka daɗe aka daɗe sai shaidan ya zo ya same shi ya ce ka ganka mutumin kirki ne, wannan baiwar Allah an baka amana ka riƙe kuma kana taimaka mata, sai dai me zai hana kirkin naka ka ƙara faɗaɗa shi? Yanzu yaushe za a ce kullum a matsayin ta na mace sai ta fito ta zo nan gurin ta ɗauki abinci, mutane suna ganin ta, ai ba a kara darajar ta ba, a kara martabar ta ba. Ka rinka ɗaukar abincin ka kai mata ƙofar ɗakin ta, sai ta ɗauka kawai sai ta shiga ciki. Shedan ya zo da shawara mai kyau ko bai zo da shawara mai kyau ba? Laifi shedan ya ce ya aikata ko abu mai kyau ya ce masa yi? Kawai sai ya amince. Daga nan sai ya ɗauko abinci sai ya kai mata ƙofar ɗaki, ita kuma sai ta fito ta ɗauka. Ana nan ana nan ana nan, bayan ƙara daɗewa sai shedan ya ce haba, ya kamata ka zama mai sassauci. Wannan baiwar Allah amana aka baka, ka barta ita kadai tana zaune bata da wanda yake magana da ita. Ai kadaici shi ma bala'i ne. Ka cika ladar ka mana, ka rinka dan yin magana da ita. To da wannan shawarar ta zo kuma sai ya dai ji bai gane ba. Can dai sai ya ce to ya amince, amma dai ba zai je inda take ba. Sai dai daga sama sai ya magana da ita, ya ce wance, ta ce na'am, ya kaza kaza kaza, sai su ɗan yi taɗi, ita tana sama shi yana ƙasa. Sai shedan sai sake da ana cewa to ya kana sama tana ƙasa, tana magana tana ɗaukaka murya mutane suna ji, ai muryar mace fitina ce, ai bai kamata ba, wannan na iya haddasa fitina. Ka rinka saukowa mana ka zo inda take ku rinka yin magana. Ana faɗin wannan sai ya ɗauka cewa wannan abu ne mai kyau zai yi, abin da zai yi biyayya ne ga Allah. Nan take sai ya zama yana yanzu shi zai rinka saukowa, sai ya zo bakin ƙofar ɗakin ta tana ciki, shi kuma yana waje, sai su ɗan yi taɗi sai ya koma ci gaba da ibada. Daga nan shaidan sai ya ce masa haba, yo kana ciki tana waje, ai duk dai matsala ce, ka rinka shiga daga ciki mana sai ku ɗan tattauna, ka zama mai tausayi mai sauƙaƙƙen zuciya. Sai ya ji ya amince, daga nan sai ya rinka shigowa ciki, sai ya zo su zauna suna taɗi, ana magana, ana ɗan dariya, ana ɗan fara'a, ana ɗan walwala. To shedan sai rinka zagayowa yana ce masa kai yarinyar nan kyakkyawa ce fa, kalli idanunta, kalli kumatunta, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza. Bala'i ya fara shigowa ko bai fara shigowa ba?
Dama ka'idar kenan. Ha? Nazratun. Ha? Fabtisamatun. Fa kalamun fa mau'idun falika. Kallo ne kawai za a fara yi, sai a samu murmushi, sai magana ta shigo, sai ka ji appointment, ƙarshe sai zina ta auku. Wannan shi yasa shaidan sai ya fara ƙawata masa ita. Kamin ya ankara sai gashi wannan akramaka Allah mai ƙoƙarin ibada ya fara zina da wannan yarinya. Yana zina da ita, kamin ankara ya bata ciki. Ya rasa inda zai sa kanshi. Bai da tunanin me zai yi ba har ciki ya girma har ta haihu. Bayan ta haihu shaidan ya zo ya same shi ya ce to kai yanzu ƴan uwan wannan mata idan suka da suka samu ka yi mata ciki, ai zaka ga bala'i, za su tona maka asiri, mutuncin ka zai zube da kimar ka, duk masu girmama ka za su watsar da kai, ka shiga uku, ka shiga bala'i. Ka ɗauki mataki. Wani mataki ya kamata ya ɗauka? Shaidan ya ce ka kashe yaron. In ka kashe yaron ai maganar ta kare. Kawai sai kama yaron ya yanka shi. Kun ga daga inda shaidan ya fara tahowa da shi har ya kawo shi nan. Bayan ya kashe yaron sai shaidan ya zo ya ce ka shiga uku, ai yanzu ne ka shiga bala'i. Yo kayi zina da ita kuma kayan kaɗanta, ai dole ta ba da labari, yanzu bala'in ma ya karu har da kisan kai kai. In kana so maganar nan ta mutu kurun kus, ita ma kashe ta. Kawai tana bacci ya zo ya sa mata wuka ita ma. Ya ɗauki gawar yaron da gawar ta ya je zuba a cikin wata rijiya ya rufe da dutse. Ba a daɗe ba sai ga wayannan ƴan uwa sun dawo. Suna zuwa, ina kanwar mu? Yace Allah sarki ba ku nan, Allah ya mata rasuwa. Dama ya je ya nuna wani kabarin ƙarya, ya je nuna masa, ya ce ga kabarin nan. Ya ta kuka, suka yi ta kuka, aka roƙa mata gafara, suka kama hanya suka tafi. Suna zuwa suna kwanta suna bacci sai shaɗan ya zo musu da daddare. Ya zo bai ce kai ina yar uwarku? Ya ce ta rasu. Ya ce ƙarya ne, shi ya kashe ta kuma kaji inda ya binne ta, ku je ku tona za ku ga gawar. Shedan sai ya zo ya tona masa asiri. Sai suka zo suka ce ba su yadda ba, suka kamo malamin. Ana buɗawa wurin kuma sai ga inda ya jefa gawarta da gawar jaririn duka. Kamin ai haka labari ya yadu. Kan ai haka an likiɗa wa malami duka, aka zo da shi gaban sarki aka ce hukuncin sa hukuncin kisa, maza a je a tsire shi. An zo za a tsire shi sai ga shedan ya zo ya ce to kaga duk hatsarin nan da ka shiga ni na saka, kuma zan tsallakar da kai, amma sharɗi shine ka mun sujada. Yace ya zan iya maka sujada? Yace ka dan sun koyar da kanka komin kankantarsa da niyya ka mun sujada ya wadatar, ko dan sun koyar da kanka kai ba sai ka duka ba. Kawai sai dan yi haka ya sun koyar da kanshi shikenan sai shedan ya ce na gama da kai, yanzu ka zama mushriki, jahannama, babu sauran gafara tsakaninka da Allah. Daga ina shedan ya fara tahowa da shi? To wannan shine hanyar da shedan yake bi. Yakan bi ne bi tadarruj, ba wai lokaci ɗaya ne zai ce maka gaban naka aikata ba, sai ya nuna maka ƴar ƙarama. Ai to menene dan kayi magana da yarinya sai ka ga ba matsala kana magana da ita. Shi yasa ku ɗauki shamaki tsakanin mata da maza, kar ku yadda ku bari. Idan kana da gida ba kowa zaka bari ya shiga gidanka ba. Akwai sakarci da muke yi musamman mu Hausa Fulani. Wai saboda wayannan kannanka ne, wayannan ƴaƴan kawo, kowa zai faɗo cikin gidanka daga shi sai matarka su kadaita. Yana faruwa ko baya faruwa? Bala'i haramun ne, bai halatta ba. Kaninka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, in dai ya balaga bai cikin wayanda Allah ya ce su zauna da matarka su yi taɗi, bai ci. In matarka ta kwalliya bai halatta ga kwalliyarsa ba. Kaninka uwa ɗaya uba ɗaya, yayanka uwa ɗaya uba ɗaya bai halatta ba. Ya daga kuna rarraba ido kamar na zo da sabon karatu. Ku saurara. Idan mace ta sha ado ta sha kwalliya a duniya, namiji guda 10 kadai Allah ya yarda su ganta. Duk wanda ya ganta bai cikin wayannan mazajen guda 10, in ba sa ba an ɗauki hanyar tafiya wutar jahannama. Ana ran ma jaka cikin suratul Nur. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا
Illa ma zahara minha. Wa liyadribna bi khumurihinna wa la yubdina zinatahunna.
يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو بني
Mu je da saura.
Aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikwanihinna aw bani ikwatihinna aw bani akwatihinna aw nisa'ihinna
إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
aw ittabi'ina wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allah
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
lakum tuflihun. Da Allah akwai kanin miji a cikin wayannan? Akwai kanin miji? To fa da ma yanzu mu hawa ta shegantaka ake, har wasan kanin miji ake da shi. Wai kawai kato wai zana ko kowa wai da matar yayin shi. Wai wasa ake, wai wasan kanin miji ne. Wai har wata waƙa ake, wasan kanin miji akwai daɗi idan ana niƙa ya hau baya. Yau ka hau bayan mata ta zan karya ma kafa da faskare kuwa. Yawancin ɓannar da ke faruwa daga wannan sakacin ne, sai a ce ai ba matsala, ai kaza ne, ai kaza ne, daga nan shikenan. Ko matar ka kaka bari daga ita sai direba suna yawo yana tuka matar ka, kaka yadda da wannan. Abin da ya kawo matan manyan nan suka zama mazinata mafi yawan su kenan da yan bokon nan. Shi kullun yana wajen conference, ita kuma matarsa an bata mota da direba, duk inda za a je ita zai kai ta. Wai za su je su yi kwana 3 a Abuja, su yi kwana 2 a ina ne, an kwana da direba. Kai ka ɗauka direban motar kawai ke tuka, baka san bayan motar har mata yake haɗawa ya tuka gaba ɗaya ba. At-tadarruj fil idla. Shedan yakan bi mataki mataki, step by step, idan yana so ya batar da kai. Ba wai lokaci ɗaya ne yake zo ya batar da kai ba. Hanya ta shidda da shedan yake bi ya halakar da al'umma, ya batar da al'umma, shine saddun anil haqq. Tarbiyyar mutane daga gaskiya. Hanyar gaskiya sai ya tare, kawai sai ya kiɗi ma kai ya gigita kai, ya hana ka bi hanyar da ya kamata ka bi. Ya za ka gane wannan? Ana rama je ka cikin suratul Arafi. Qala fa bima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم سجدا ولا تجد أكثرهم شاكرين.
thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wala tajidu aktsarahum shakirin. Bayan shedan ya halaka sai ya ce ya Ubangiji, saboda batar da ni da kai ɗin nan, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma duk inda hanyar kan madaidaiciya take, ni kuma sai na zauna a wurin na tare. Ka ji sharrin shedan. Shi yasa duk abu mai kyau da an yi magana shedan sai shekar kai. Kai Allah ka raba mu da bala'in shedan. Ku kalli yadda sharrin shedan ya dankwafe al'umma. Wallahi har mu Ahlus sunna in ba mun ɗauki mataki ba sai shedan ya ci mu da yaki akan wannan. Sai yayi me? Sai ya ci mu da yaki. Ya zaka ka gane wannan? Kullun nakan faɗa mana matsalar mu Ahlus sunna ba rashin malamai ba ne. Ba irin malaman da Allah bai ba mu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan malaman zaure ne, muna da waɗanda sun zama farfesoshi a zaure. Ka samu irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, su Sheikh Abubakar Ikara, su Sheikh Habibu Yahaya Kaura, su Sheikh Abbas Jega. Kowanne a cikin su da za a ɗauko mudun awa a auna karatunsa Farfesa ne. Kuma yadda suke yi wa muktasar da sauran littattafai farfesoshi ba su iyawa. Wallahi ba su iyawa.
Idan masu karatu irin na zamanin ne wanda aka auna, muna da masu digiri da digirgir har da digir-digir duk muna da su. Da doktoci na karatu PhD holder sai dai mu ji labarin su. Yanzu ga sunan kaca-kaca kamar jamfa a Jos. Yadda ka san kana neman kafiri a Enugu. Za ka sha wuya kamin ka samu. Haka muke da masu digiri barkatai a cikinmu. Je kai su Dr. Ibrahim Jalo, je kai su Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, je kai su Dr. Mansur, je kai su Dr. Sani, je kai su Dr. Bashir. Ga sunan doktoci ba za akwai su irin ainihin wato Abubakar Birnin Kudu. Yanzu shi ma ya gama doctorate degree nashi akan aqida, ya gama PhD akan aqida, shi ma yana nan kan hanya yana dawowa. Shine doctor na farko da muka samu akan aqida. Aqida zalla yake yayi digiri da digirgir da digirdigir akan ta. Daga nan da suka dirko ko da tsiya tsiya da yardar Allah da ƙarfin Allah sai aqida ta biki. Ba wayanda ba mu da su masu digirin, muna da yan cikin gida, muna da yan ƙasar waje, muna da yan obasi da yan oba sahara da alarammomi, ba mu ma san iyakarsu ba. Har wayanda sun ci gasar duniya muna da su, irin su Alaramma Mala Anas. Masabaka ta karatun Qur'ani ta duniya da aka yi a Jidda a shekarar da ta gabata a watan Ramadan, duk duniya da aka haɗu shi zo na ɗaya, duk duniya, da farare da jajaye da koraye da wankan tarwaɗa da wankan karfasa da wankan kwado. Ba matsalar mu ba ne ba. Matsalar mu ba rashin matasa da suka ba da rayuwarsu a addini ba ne. Ku duba ku ga yan agaji a cikin uniform ko ina. Yan agaji kawai muna da sama da miliyan 1 zuwa Najeriya, sama da miliyan 1 yan agaji ne kawai. Wanda sun ba da rayuwarsu ba mai biyan su albashin ko kwabo, rayuwarsu 24 hours sun ba musulunci. Duk abin da kaga suna yi sai musulunci bai buƙatar lokacin su a lokacin, sannan su je su yarka iyalansu. Muna da ƙwararru, muna da masu experience, ba abin da ba mu da shi. Kun san matsalar mu? Ba mu da kuɗi. Har yanzu ba mu iya sadaka ba, ba mu iya mu cire kuɗin mu mu taimaki addini ba. Har yanzu. Saboda shedan ya tare mu mutara. Ko ba matsala kenan ba? Wallahi duk yan bid'an nan da ake ta fama da su, da kuna da wadatattun kuɗi a hannunku za a yi da'awa da yanzu sun miƙe. Kai wasu ba ma sai kuma musu wazi ba, taimaka musu kawai za ku su fahimci sunna. Dan na san wanda zai rubuta la haula kafa 1000 a bashi naira 200, in an taimake shi zai daina wannan aikin banza. Na aikin baban giyo ne wannan. Na san idan ina da harkar yi ban da matsala, ba ma da zan gane yau kawunka kwanansa 40 da mutuwa, balle har yanzu sadaka 40. In ina da harka ta da nake yi, ko zai yi harka ta ban da matsala ko mina tafi, yaushe zan iya gane ma kawunka ya kwana 40 da mutuwa? Ko kai ma wataƙila ka manta kwana nawa. Kiristoci da ake da su rashin yi musu da'awa ne. Kun ga Jos Plateau tana daga inda ake yawan samun matsala, yau kaji an kashe musulmai. In ka bi tarihi sai ka samu akwai sakaci da aka yi na rashin yin da'awa a baya aure. South South da ake ta matsala da su nan ba masu sauƙin fahimta addini kamar su. Mun je Rivers wa'azi, zaka ga abun ban mamaki. Suna son addini kamar ya. Wa zai je ya karantar da su? In mun musuluntar da su, suwa za mu ɗauki nauyin su su je su zauna aure? Shine kawai aiki. Ku je Nijar ku gani. Ku je Burkina. Na je ƙasar Burkina Faso, sai na samu a musulmai fa, idan kana auren mace sai ka ce za ka ƙaro wata, sai da ce a tunda muna zaune lafiya ba sai kai wahalar ƙaruwa ba, akwai kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, bari in ɗauko maka ita. Sai ta je ta ɗauko maka kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma sai ka ci gaba da kwanciya da ita. Daka daka shi ka daka tankaɗan bakin gado. Kuma musulman yanzu haka magana da nake gaya maka, akwai garuruwan da in ka je kana so a nuna maka ɗan da an ɗaura aure tsakanin uwar shi da uban shi an samu aiki, ko liman ne kuwa. Wallahi da za a je a yi da'awa isar da sako duk ganewa za su. Kuma yanzu nan da za mu ce muna son matasan da za su je su karantar da su, wallahi za a samu. In yanzu muka ce mun tara da kuɗin da za mu ɗauki nauyin wasu matasa, mu riƙe musu iyalansu, mu ɗauki komai su je su yi da'awa. Kai za ku je ko ba za ku je ba? Duk wanda a shirye yake je daga hannu ya ce Allahu akbar. Ba shi ne matsalar. Matsalar mu kawai shine ya za mu tara abin da za mu gina addinin da shi. Sai shaidan sai ya tare ta nan gefen, kowa sai ya zama tauri ya ci tauri tauri kiki. Kaga katon masallacin yan agaji su ta zagayawa da hula ana neman taimako, za a gina addini.
Wai zaka sha mamaki, da kira hada 3,000. Da aka ji ya rinka wucewa kenan. Ko kuma ne ɗebo wasu manya-manyan kwandala kaman guda bakwai zuwa masa a jaka, su yi mai nauyi a hula ya rasa da zai da su. Mu abin da ba mu iya ba shine sadaka. Ya za a gina addini? Babban matsalar ta saurayi. Daga nan da muka gane wannan sirrin, gashi Allah ya ba mu yawa, amma matsalar sai yawan ya zama bai biya buƙata ba. Na taɓa gaya muku wallahi wata coci a Gombe, fassan yana jiri kamar duniya za ta tashi. Cocin bata wuce girman masallacin Kamus Salawat ba. Aka nemi baiko ranar Lahadi aka samu 70,000, amma fassan sai jijiyar wuya yake. Yana wannan abun kunya a wannan wuri a ce 70,000 naira only. Idan Yesu Almasihu ya ji wannan labari ban san wani mataki zai. Da musulmai ne suke wannan taron ba za a tara 7,000 ba, saboda kowa ba naira da yake bakin ciki da ita sai wace ba addini, ita yake bakin ciki da ita. Ko naira 50 ya ba addini sai ya yi sati bai manta ba. Ko mai kosai ya gani sai ya ci zai ina ma naira 50 ɗinsa tana nan ga kosai da dumi da ya ci. Da ya za a gina addini? Da ɗan ya ce me? La'aqa udanna. Kai ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, za ku iya faɗa da shari'a wannan wurin? Za mu iya koyon yi wa addini infaki? Wannan shi ne bambanci tsakanin masu da'awa ta sunna da masu da'awar bidiya. In dan bidiya ne ya zo garin kuwa zai abin da zai ce a tara masa ya kulle ya tafi da shi. Malaman sunna kuma sai ku haɗa kuɗi ku gina addini a garin ku. Kun shirya? Dole da gaske ke ce Allahu akbar. Kai, ina shugabanni suke? Ina liman? Dala liman ta so ka zo da gaske. Ya kamata mun ga shaidan din da gaske ne mun fi ƙarfin shi ko yana nan ya danne ku ko bai danne ku ba. Liman, abin da muke buƙata ka ba da umarni duk wanda yake wannan wurin ya ba da wata gudunmuwa da za ku tara ku gina addini a cikin garin ku. Abin da muke buƙata ka bayar kenan. Amma ni ne zan fara ba da gudunmuwar domin an je lahira ina gaba ku kuna bi da bayan za a je aljanna. Kun shirya za mu bayar? Ku ce Allahu akbar. Liman, ga sadaka ta naira 500. Saura kuma kai ka ɗauko naira 20 ko naira 10 ka ce za ka ba mu, mala'iku su rubuta ka sha wuta a lahira. To liman ya kawo tashi. Kai yan agaji ku zagaya, kowa ya ba da gudunmuwarsa domin taimako addini. Kai duk ɗan agajin da ya cire hula ya sa hannu aljihun shi ya sa tashi sadaka a ciki kamin ya fara zagayawa. Bari za mu ga wancan fasto da yake cewa 70,000 naira only, mu nawa za mu tara? Ana nan mama bayan ka ba da ai kuma ka ba da kuɗi. Kai ku ce Allahu akbar. Ana nan mama bayan ya ba da ayo ya ce ba za a bashi a baya ba. Kai ya agaji ku zagaya sosai. Wayan da ke manya manyan kujerun nan duk kuje kowa ya ba da sadaka. Duk wani Ustaz da kuka ne a wurin ya kawo nashi. Kowa ya ba da ku dage ku koyi infaki wa addini. Babban matsala take faruwa, kullum kuna surutu manyan ƙasa sun danne ku, amma duk sanda za ku yi aikin addini ku ba ku iya, sai su za su yi. Shi yasa Allah yake ba su dama su yi ta danne ku har ƙasa ta daɗe, saboda ku ba ku iya me? Ba ku iya cire kuɗi a cikin aljihun ku ga cewa kun gina addini. Yanzu da Allah, katin MTN a wata na nawa kake siya? Akwai wanda zai gane na nawa kake siya katin MTN a wata? Da Allah kuɗin da kake ba kamfanin MTN, wanda kamfani ne na duk kamfanonin nan na musulmai ne, in ma akwai musulmai masu shi a ciki zaka samu yar kaɗan ce. Duk wayannan kamfanonin na mobile phones ɗin nan. To ya za a yi kuɗin da kake ba wayannan kamfanonin a wata baka iya ba musulunci 1% na wannan a wata? Ka ce shaidan bai ci riba da kai ba. Shi yasa ya ce me? La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Duk inda hanyar ka take madaidaiciya, shaidan ya ce sai na tarbe su ya Allah. Sai ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan sai na zo musu min bayni aydihim ta gaban su, wa min kalfihim sai na zo musu ta bayan su, wa an aymanihim sai na zo musu ta daman su, wa an shama'ilihim sai na zo musu ta hagun su, wala tajidu aksarahum shakirin. Ya Allah, ba za ka samu mafiya yawan mutane su gode maka ba. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ba ranar da shaidan ba zai zo wa ɗan adam ba.
Idan shaidan ya zo masa, zai zo masa ta ina? Zai zo masa ta gaba. Yaya shaidan yake zuwa wa dan adam ta gaba? Hanyar da shaidan yake zuwa wa dan adam ta gaba shine zai ce wa dan adam babu matsala, kai ta saba wa Allah, inna Allaha gafurur rahim. Akwai wanda shi hujja ta saba wa Allah shine Allah mai gafara ne. Kawai zai ce kai da Allah dan kai wannan to sai me? Ai inna Allaha gafurur rahim, ai Allah mai gafara mai jin kai ne. Kai, na yadda Allah mai gafara ne mai jin kai, amma ba gafara kawai iya ba. Ba su aya, wato tashi daga nan, je ka Allah madaukin sarki yake cewa a suratul Gafir, nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Je ka cikin suratul Hijr. Gafara kawai yake da ita. Je ka suratul Gafir, gafirin zambi wa qabili tawbi shadidil iqabi bi qawli la ilaha illa.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Sai Allah ya ce me? Allah ya ce nabi ibadi, ka ba bayina labari, anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Amma Allah ya ce saboda kar ku rudu da wannan, ku ɗauka Allah gafara kawai ya iya, gafara kadai yake da ita, sai ya ce wa anna azabi, kuma lalle azaba ta inji Allah, huwal azabul alim, ita ce azaba mai radadi. A dan uwa bi a hankali, ba gafara kawai Allah yake da ita ba, yana da azaba kuma. Allah ya ce gafiru zambi, Allah shine mai gafarta zunubi, wa qabilit taubi, Allah shine mai karɓar tuba. Sai Allah ya ce shadidul iqabi, kuma shine mai tsananin azaba. Kenan Allah yana gafarta zunubi, yana karɓar tuba, sannan yana ainihin wato da tsananin azaba ga bayinsa wayanda suka saba mashi. To kenan da kake yaudarar kanka kana cewa inna Allaha gafurur rahim, bari mu faɗa maka wa Allah yake gafartawa. Ba kowa Allah yake gafartawa ba. Kamin Allah ya gafarta maka akwai siffofin da sai ka cika su. Ana nan mata shi daga nan, je ka suratu Daha, faɗa mana wayanda Allah yake gafartawa. Allah ya ce wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
وإني لغفار لمن تاب وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce ka faɗa musu wa inni lagaffaru, ni fa mai yawan gafara ne, amma ga kowa da kowa a'a. Allah ya ce liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana ya imani, wa amila salihan ya aikata ayyuka na ƙwarai, sun mahata da sannan ya nemi shiriya. Ku saurara ku ji sharuɗan. Wa inni lagaffarun liman taba, sai ka tuba. Idan baka tuba ba Allah ba zai gafarta maka ba. Wa amana, sai ka yi imani, wa amila salihan, sai ka aikata aiki na ƙwarai. Sai aka ce kuma sun mahata da, sannan sai ka nemi shiriya. Idan ka cika waɗannan sharuɗa, to a lokacin ne Allah madaukin sarki zai gafarta maka. Wannan shine makircin shedan da sharrinsa. Idan ya tashi sai ya zo sai ya ce maka wato Allah mai gafara ne, ka saba wa Allah. Ƙarshe sai kai ta saban Allah kamin ka ankara ka samu kanka a jahannama. Allah ka gafarta mana. Ya shedan zai zo maka ta baya? In ya zo maka ta baya shine ya hana ka sadaka, ya sa ka tara kuɗi ta haram, ya ce kaga zaka bar ƴaƴanka da matanka a baya, lalle ka musu tattali. To shedan ya zo maka kenan. Shedan ya zagayo, sai ka fara murƙususu da babakere da handamazation da abubuwa. Wai kai zaka tarawa mata da yaya. Shedan ya gama da kai. Sai ka gama tara kuɗin ka mutu, yayanka su sha ƙwaya su sha giya da kuɗi. Ba zan manta ba, an taɓa samun wani mai kuɗi a nan Najeriya, bai zakka. An taɓa bayyana cewa ya furta cewa zakka dabara ce ta malamai don su ci kuɗin mutane ba bisa haƙƙi ba. Na san malamin da ya tashi ya je samu mai kuɗin, ya ce ga labarin da muka samu. Mai kuɗin ya ce ƙarya ne, shi bai ce zakka dabara ce ta malamai ba, sai dai kuɗi kuɗin shi ne ba zai ba da zakka ba dan bai niyya ba, kuma ba wanda ya sai hana shi. Ya ce kai da wanda ya baka kuɗin ba damuwar mu ba ne. Mai kuɗin ya mutu an binne shi. Amma kusa abin ban mamaki, da ya mutu a gidan shi aka binne shi, aka raba gado. Wallahi da wayauna na san lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa za su yi aure, zai yi aure, sun kama guest house za su yi party, sai aka ɗauke wuta. A guest house ɗin kuma babu generator, sai suka ɗauko party suka dawo da shi cikin gidan, domin na akwai generator. Ga kabarinsa a gefe, ga gayu suna cashewa da 'yan mata da kuɗin da ya ƙi sadaka ya ƙi zakka da su har gari ya waye. Idan baka yi sharan masallaci ba, za ka yi sharan me? A sharar kasuwa tana da kyau, sharar gidan giya za ka yi.
Ba na ajanda take ba. Ya ka bi Allah. Ya shedan zai zo maka ta gefen dama, shine ya ƙawata maka mata a ranka, in ba sa baka zama mazinaci. Ya gama da kai ko bai gama da kai ba? Ya gama da kai. Ya shedan zai zo maka ta gefen hagu, shine ya ƙawata maka sauran sha'awai sha'awai na duniya. To ta hanyar ƙawata maka, to kullum ka sani duk abin da kake sha'awa ko ka same shi, akwai ran da zaka rabu da shi. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
Sai Allah ya ce me?
إنهم كانوا في شك مريب.
Duk wani abu da kake sha'awa akwai lokacin da kuma an zo lokacin da za a raba ka da shi. Lokacin yana zuwa. Kaga mutum gashi a kwance kan gado, mala'iku na kewaya shi. Ga mutane a kekewaye an zazzara ido. Yabna adama waladatka ummuka bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura, fa amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika bahikan masrura. Ga dan adam a kwance an zagaye shi, ana an bashi kunu ya sha, ana in ya sha ma amai yake, ba abin da ke zama a cikin shi. An gama ko ba gama ba? Mala'ikan da ke lura da abincin ka ya zagaye ce, ya kai wannan bawa, duk abincin da ka ci a duniya ta hannu na Allah yake baka. Yau na zagaye duniya gabar da yamma, kudu da arewa, ban ga kwara abinci ɗaya da Allah ya danka ci ba, ka cinye naka, sauran na jama'a ne. Ina buhunan shinkafa da ya tara a sito? Ba raban shi a ciki. Ina buhunan gero da ya tara? Ba raban sa a ciki. Ina makudan kuɗaɗe da aka tara a bankuna? Ba raban sa a ciki. Da kuma san da yake dai an kiyaye Allah, an cashi, an iskanci, ba a taimakon addini. Kai, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Yanzu nan ina shigowa limai yake nuna min kanta min masallaci, ya ce wani bawan Allah ne shi kadai yake gina masallaci. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka sa wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara mana irin su a Tilde waɗanda za su yi ta gina masallatai da makarantu, ana gina addini. To gashi a kwance. Mala'ikan da ke lura da ruwan sai zagayo ya ce, ya kai wannan bawa, duk ruwan da ka sha a duniya ta hannuna Allah ya baka, ka shanye ruwanka yanzu, saura na jama'a ne, ba rabanka a ciki. Shi tun lokacin ya san zai bar duniya. Mala'ikan da ke lura da iskar da yake shaka ya zo ya ce, to kai bawan Allah, tunda Allah ya halice ka ya ɗiba maka za ka yi numfashi biliyan kaza da miliyan kaza da dubu ɗari kaza da kaza da kaza da kaza, ka shaƙe su gaba ɗaya, yanzu saura bai wuce numfashi 7 ya saura maka ba. Da ka ƙare an gama. Da ka ja ya ce saura 6, kana ja ya ce saura 5 ba, kana ja ya ce saura 4, kana ja ya ce remain 3, kana ja ya ce on your marks, set, ready. To sai kaga ku gaya ma wanda a cikin ku ba zai mutu ba. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Tazawwal lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi. Satandamu in rahalta bighairi zadin wa tashqa iz yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mahama tala al-laylu fala budda min tulu'il fajr wa mahama tala al-umru fala budda min dukhulil qabr. Ya wayha man anzarahu shaybuhu wa huwa ala gayyi siba munkamish. Ya ashu ila naril hawa ba'dama asbaha min da'fil quwa yarta'ish. Wa yamtadi al-lahwa wa ya'tadduhu aw da'a ma yaftarish al-muftarish. Lam yahbi Shayba alladhi ma ra'a nujumahu zullubbi illa duhish. Walantaha amma nahahu nuha anhu wala bala bi irdin qudish. Fazaka in mata fasuhukan lahu wa in ya'ish uddaka allam ya'ish. An gama. Sai kaga kuma yanzu an zara ran kuma gagawa. Ita gawa da ta mai kuɗi da talaka da ta sarki da ta bafade da ta gwamna da ta protocol da ta masinja duk iri ɗaya ce. Da an zama gawa an gama. Da ta gurgu da kuturu da makaho da ta mahaukaci da ta mai hankali, da ta zama gawa sawwa sawwa. Ko akwai bambanci? Biye da mata kake son ka, in ka mutu ba za ta yi kwana a ɗakin ba, sai ta yi jaruntaka gaske. In kuma taka maka kai miloniya ne ka tara kuɗi, to wallahi ran da ka mutu hajiya da za a zo a tambaye ta bayan an raba gado, da sai dan abin da ka bata, yanzu an bata wani rusheshin gida an ce nata ne.
Ga wata DAF duk sati tana kawo 100,000. Ga wata Honda mai zafi, ga 'yan shan miya, ga 'yan fadanci, 'yan hajiya. Tana ba da umarni, tana babbaza lifaya, tana buskudawa, tana abubuwa. To wallahi in ta wata biyu cikin wannan rayuwar, aka zo aka same ta aka ce hajiya, ta ce na'am, aka ce Allah ya turo cewa a shawarce ki, in kin amince za a taro da Alhaji, wallahi ba za ta yi da ba. Sai da ce ku bar shi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. An gama. Yanzu an zara rai, gagawa a daki, sai dai masuwa masu wanka a zo ana wanke shi, mala'iku na zagaya suna cewa kai ba kai ne da in zaka yi wanka zaka shiga ban ɗaki ka kunna ruwa ka yi tsakanin ruwan sanyi da na zafi, ka yi da medicated soap da Septol da Dettol da Antol da Pectol da Toltol da Tol. Ya aka yi duk tol tol ɗin nan ba ko da a cikin zuwan ke kaki zai yi ba da ansa. In an gama masu naɗe shi alikafa ne a samu farin kyalle don mugunta, ko farin shadda ba za a samu ba, sai a samu alawayyo zimasarahusa yadi in the market, da shi za a naɗe ka kawai a tanan da yawa. Mala'iku suna ya haka, kai da in kai wanka zaka je ka buɗe wardrobe ka ɗauko kantare da gare ta sha stati, ka fesa turare kana takawa ɗaiɗai, kana boka sari, kana turo ko kana ɗaga allon ka faɗa, kana hura hanci, kana wa talakawa alfahari. Ba kai ba ne ya muka gana zai ka cikin farin kyalle, what is happening? Kawai a dunkulo shi a zuwa masa sallah, in Allah ya ga dama ya ce ku gama ku kawo shi, ban yafe bai iso dai. Kawai a ɗebo shi a makara, a je a tona rami, ranar kuma talakawa suna da amfani, da ku gaisa da su bai. Duk sanda aka zo a ce oga up, wai oga yana sama, where is oga up? Sai yanzu mala'ika ya zo ta up ya dunkulo shi an down da shi. Da bai gaisa da ku, bai cito da ku. To ku kuma yanzu ne za ku yi maganin shi. Talakawa ba ku da zuciya ne. Wai sai mutum kawai saboda ya zama wani abu a duniya ya ta alfahari, bai gaisawa da ku, bai cin abinci da ku, bai sallah tare da ku, bai komi tare da ku, ba dama ku gan shi, baya huɗa da ku, warin jikin ku yake je na kyamar ku. Amma da ya mutu dan rashin hankali, wai ku za a dora wa dakon gawarsa ku kai makabarta, a ɗauki magirbi a baku ku je ku ta tona rami ba ji ba gani. Dan me ba za a ɗebo abokan hudarsa su yi ba? Ɗan gwamna ne ya ƙi Allah ba ruwan shi da kowa ya mutu, to a ɗebo abokan shi da kwamishinoni da special advisor, duk su za su hidima, kuka kuci. A ce kai kwamishinan menene, ya ce yanka filaye da safiyo, a ce to karɓi magirbi tafi makabarta, kai zaka to. Ba kai ne yanka fili da safiyo ba, je ka yanka inda za a binne shi. Kai fa kwamishinan ayyuka na musamman, ce to ga aiki na musamman ya samu, kai zaka wanke gawa. Wankan gawa aiki ne na musamman ko ba aiki ne na musamman? Duk ku raba musu duti. Za ku yi kima ko ba za ku yi kima ba? Za ku yi mutunci ko ba za ku yi mutunci ba? To amma kuma idan suka mutu kuma ku ke fara zuwa ku cika wuri. Wai ana kawo shinkafa da faduka da Five Alive. Dan dai kai ku ne sakar karu na ƙasa. Kawai a ɗebo shi kuma a tafi. Annabi ya ce in kun ɗauko gawa ku rinka sauri. Aka ce saboda me? Ya ce ɗayan biyu. In na kirki ne kar ku ɓata masa lokaci ku kai shi zuwa ga rahamar Allah. In na banza ne ko bala'i kuka ɗauko ku yi sauri ku je ku sauƙi. Duk gawar da aka ɗauko ihu take yi da kururuwa. Annabi ya ce isma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Komai na jin ihun da gawa take banda dan adam. Annabi ya ce ba dan kar ku gagara binne gawawakin ku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku ihun da gawawaki suke yi a cikin kabari. Mamata ihun da suke a kabarin ana duka ku, da na roki dukan su, da na roki Allah ya jiyar da ku. Amma in kun ji in baban ka ya mutu baka iya binne shi. Shi yasa Allah ya binne abu ba a ji. Allah ka gafarta mana. Allah ka ji kanmu ka tausaya mana. Ya ku mutanen Tille, na san na yi magana mai tsawon gaske, kuma kun mun kara, kun ki dakatar da ni, kuma kun ki gajiya da sauraro ku tashi. A nan za mu kwana. Zuwa na Tille ina jin na farko kenan. In Allah ya daba shine na ƙarshe ba. Da ƙarfin Allah ba da daɗewa ba sai mun sake sauka a cikin garin Tille da ƙarfin Allah. Allah ka saukar da albarka a cikin wannan gari.
Akwai wa'azi na ƙasa, malam.
Na'am, akwai wa'azi na ƙasa Na'am, akwai kuma wa'azi na ƙasa da ake tsammanin ba da daɗewa ba.
na buɗe masallacin Juma'a.
Saboda buɗe masallaci na Juma'a yanzu liman yake sanar da mu. In Allah ya da duk wani gingime mai malamin sunna da ke Najeriya sai mun kinkimo shi mun kawo shi cikin garin da Allah ka ƙara ƙarfafa addini, ka ƙarfafa sunna. Allah ka shirye mana da matasanmu. Shugabanninmu ka ƙara musu adalci da imani, ka ɗora su akan hanya madaidaiciya. Matanmu Allah ka sa musu albarka. Ƴaƴa da suke haifuwa ka sa su haifi ƴaƴa na ƙwarai ya Allah. Yara da ake haifo mana Allah ka ba mu na ƙwarai. Matasa Allah ka shirye mana da su. Masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Wayanda ke cikin talauci Allah ka wadata su. Wayanda ke gidan haya Allah ka buɗa musu. Ƴan kasuwa da ta carke Allah ka miƙar da su. Ka shirye mana da ma'aikatanmu na gwamnati su riƙe sunna, da jami'an tsaronmu da 'yan jaridanmu da kowa da kowa. Allah ka tabbatar da su akan hanya madaidaiciya. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai musu in sun aiki da wani.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.